Bismillah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على خير الأنام محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku lale marhaba a cikin sabon shirinmu na Zo Mu Zauna. ‘Yan uwa masu albarka, shirin Zo Mu Zauna shiri ne da aka tanade shi domin ku, domin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zo Mu Zauna shiryarwa ce ta annabin tsira, annabin shiriya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan hanyar ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da al'ummarsa. Mutane da yawa sun musulunta domin sun zo sun zauna da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da yawa sun samu ci gaba a cikin rayuwarsu, sun ƙara inganta abin da suke a kansa saboda sun zauna da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ma sun zauna tsakaninsu. Iyalai, mata da miji, dalilin zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu mafita akan matsalolinsu, sannan kuma sun samu hanyoyi na kyautata zamantakewarsu domin sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma ya shiryar da su su je su zauna a tsakaninsu, tsakanin mata da miji, tsakanin iyaye da 'ya'yansu, su zauna. 'Ya'ya da yawa matasa sun je wurin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi mahaifansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, ya saurare su. Haka ma iyaye sun je wurin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su. Don haka ‘yan uwa, ku zo mu zauna. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a irin wannan rana ta Lahadi, insha Allahu ta'ala, a irin wannan lokaci, domin mu zauna mu tattauna hanyoyi da za mu ƙara inganta rayuwarmu ta addininmu, ta zamantakewarmu, ta sana'o'inmu da kasuwancinmu, ta al'adunmu, maƙotanmu, duka domin mu tattauna mu taimaka wa kanmu akan abin da shine mafi alkhairi a duniyanmu da kuma gobe kiyamanmu insha Allahu ta'ala. Tattaunawa a tsakanin kowane irin mutane, tattaunawa wani muhimmin al'amari ne. Ana zama a tattauna domin a warware matsala, domin a samu mafita. Wannan galibi mutane abin da suka fi sani kenan, kuma abin da aka fi zama a kansa kenan, waɗanda kenan suke zama su tattauna. Amma za a iya zama a tattauna domin a kawo ci gaba, ko da kuwa tsakanin ma'aurata ne, ba sai matsala ta samu ba, za su iya zama su tattauna rayuwarsu, su tattauna yadda abubuwa suke gudana domin ƙara ingantawa. Haka tsakanin 'ya'ya da iyaye za a iya zama domin a shiryar da yara akan abin da zai amfane su nan gaba bayan sun girma, a harkar ilimi, a harkar kasuwanci, a harka ma ta zamantakewa, 'ya'ya mata, 'ya'ya maza. Abokanai za su iya zama su tattauna akan abin da ya shafi ci gabansu ko ci gaban al'umma. Don haka dai zama a tattauna, 'yan uwa masu albarka, shiryarwa ce ta addininmu. Manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu irin wannan a tattaunawa. Ana tattaunawa kamar yadda na faɗa Tsakanin miji da mata, ana tattaunawa tsakanin 'ya'ya da ainihin iyayensu, sawa'un iyayen ne su nemi 'ya'yansu a zauna tare da su, ko kuwa a'a yaran ne su nemi a zauna tare da iyaye. Duk wannan zai iya yiwuwa. Ana tattaunawa tsakanin shugaba da mabiya. Shugaban nan sarki ne, sai iya zama tare da mabiya. A'a, shugaba ne na siyasa, ya kamata a zauna a tattauna. Zai iya neman su su zauna, su ma za su iya neman sa domin a zauna. Wannan shiri, 'yan uwa masu albarka, zai kawo mana hanyoyi da kuma ladubba na ya ya kamata a zauna in ma tsakanin ɗa ne da uba. Kai a matsayinka na ɗa kana son ka zauna da mahaifinka saboda ko wata damuwa taka ko kuma ta cikin gidan ko kuma a'a saboda ci gabanka. Ya za ka iya samo hanyar da mahaifinka zai yadda ya zauna da kai? Za mu kawo maka shawarwari insha Allahu ta'ala. Matsaloli masu girma waɗanda watakila kana jin nauyin ka gabatar da su, to akwai hanyoyi da kalmomi da ya kamata ka yi amfani da su ta yadda maganarka za ta iya samun shiga insha Allahu ta'ala. Kuma iyaye, akwai ƙorafe-ƙorafe da dama, ka ji uba ko uwa tana kai ƙorafi cewa ɗanta baya saurarenta, ɗanta ya zama kaza, ɗanta kaza. Ya za ki ki zauna da shi ta yadda burinki zai samu ci gaba insha Allahu ta'ala. Mata da yawa suna kai ƙorafi, suna koken cewa mazajensu ma ba sa zama da su. Ta yi ta yi yadda ya zauna. To ya kamata ki sani me yasa ya ƙi zauna. Insha Allahu ta'ala za mu baki shawarwari ta yadda za ki iya samun daman mijinki ya yadda ya zauna da ki. Kuma ki iya gane watakila akwai dalilan da ya sa ma baya zaman da ke. Duk waɗannan insha Allahu ta'ala wannan shiri zai kawo mana bayanai da shawarwari ta yadda za mu iya samun dama mu zauna. In ma an zauna, yaya ladubban zama yake? Kamar yadda na faɗa, akwai bambancin zama tsakanin abokanai, akwai bambancin zama tsakanin mata da miji, akwai ladubba na zama tsakanin ɗa da mahaifinsa, akwai ladubba tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta. Manufar zaman gabaki ɗaya shine a cimma wata manufa. In kuwa haka ne, to lallai ya kamata ya zamanto zaman da duk za a yi a kiyaye sharuɗɗan wannan zama da ladubban wannan zama saboda a iya cimma wannan manufa. 'Yan uwa masu albarka, wannan shiri insha Allahu ta'ala zai tattauna hatta da a unguwa misali. Ya kamata a ce akwai wata tattaunawa da ake domin samun ci gaban wannan unguwa. Hanyoyin da za a iya isar da saƙo a taimaka wa juna, matsaloli da suke faruwa a unguwanninmu, hanyoyi da ya kamata mu bi, mu zauna mu fitar da hanyoyi ta yadda za mu iya samun ci gaba. Wannan shiri in Allah ya yarda zai kawo muku irin abubuwa da ya kamata kowace unguwa ta ɗauka domin ta samu ci gaba kuma ta kare kanta, al'ummarta daga dukkan wasu fitintunu insha Allahu ta'ala. Musamman a yanayi da muke ciki na rashin tsaro iri-iri, kala-kala, akwai buƙatar a ce al'umma suna zama tare, suna fahimtar juna, suna tattaunawa hanyoyin ci gaba a cikin unguwa. In muka duba yanayin unguwanninmu, akwai abubuwa da dama wanda mutum ɗaya sai iya cutar da gwamman mutane. Kuma me ya kawo? Saboda rashin tattaunawa. Ana ganin abubuwa suna ɓaci ko a tarbiyya na zamantakewa ko kuma ma hatta da abubuwa na ci gaban rayuwa, hanyoyinmu suna lalacewa misali. Wani hanyoyi ya kamata mu taimaka ma kanmu, mu zauna mu tattauna domin mu samu ci gaba?
Insha Allahu ta'ala wannan shiri tare da ku za mu nemi ainihin shawarwarinku kuma domin mu yaɗa al'umma su ji waɗanda Allah ya ba su damammaki na fahimta da tajirba, watakila suna da experience a irin abubuwa za mu tattauna, za mu ba da dama insha Allahu ta'ala domin a turo muna da saƙonni ko a rubuce a ainihin ofishin Africa TV 3 ko kuma a nambar waya da take akan ainihin akwatin talabijin naku na wannan shiri ne na musamman na zo mu zauna. Zo mu zauna domin mu samu mafita, zo mu zauna domin mu samu ci gaba, zo mu zauna domin mu samu fahimtar juna ma, zo mu zauna domin mu yaye wa kanmu matsaloli, zo mu zauna domin mu samu kusanci. In dai za a zauna to insha Allahu ta'ala za a samu ci gaba, za a samu mafita ga dukkan al'amari da muke ciki. Bal za a iya cewa ma a iya zama wannan shiri zai kawo mana yadda masu sana'o'i ma da kasuwanci iri ɗaya ya kamata a ce suna tafiyar da rayuwarsu. Ba shakka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bar ta kara zube ba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiryar da mu yadda ya kamata mu zauna mu fahimci junanmu, mu'amalar mu a kasuwa, manoma da makiyaya misali ya kamata su zauna, duka mu haɗu mu ba wa junanmu shawara abin da ya shafi al'ummarmu, harkokinmu da muke gudanarwa na kasuwanci, duka mu tattauna mu ga yadda za mu iya tallafa wa junanmu a matsayinmu na yankinmu ma misali. Ya kamata a ce ko kasuwarmu ya kamata kasuwan nan ta ci gaba, ya kamata kowa ya ba da tashi gudunmuwa. Al'umma lallai ya zama tilas ta zauna da junanta, shi yasa ake son shugabanci a komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu lallai mu shugabantar. Shugabancin domin mu haɗa kanmu, mu taimaki kanmu, mu kare kanmu. Amfanin shugabanci kenan. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shiri yana da faɗi, za mu riƙa ɗauka duk sati maudu'i mu tattauna shi insha Allahu ta'ala. Tambayoyinku da za ku riƙa turo mana a wannan layi da muka sa a akwatin talabijin, za a iya turowa da SMS, za a iya turowa to karta kwana, ko kuma a turo shi ta WhatsApp. A layin ba na kira ba ne, layin ba na kira ba ne. Layi ne da za a turo da saƙonni, kuma muna fata masu kallonmu za su turo da ainihin tambayoyinsu akan abubuwa da muke tattaunawa. Abin da muka yi shiri a kansa muka gabatar a kansa muke fata a tambaye mu domin mu ƙara wa junanmu ilimi, mu ƙara tattaunawa. Kuma za mu tambaye ku insha Allahu ta'ala. Shirin zai zamanto akwai gabatarwa da za a yi na wani ɗan lokaci, sai kuma mu karanto tambayoyinku da kuka turo mana, sannan kuma mu buɗe waya domin a tambayoyinku kai tsaye da kuma gudunmuwarku da za ku bayar akan abubuwa da muka tattauna. Kamar yadda muka faɗa, 'yan uwa masu albarka, cewa musulunci ya ainihin sanya al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamanto ta yi rayuwa mai kyau, kuma ta yi rayuwa na ci gaba, ta kuma yi rayuwa akan ita ce take jagora a cikin wannan al'umma. Mu ne mafi alkhairi daga cikin al'ummai da aka turo, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Wannan kuwa ya bayu ne akan cewa mu ne mafi alkhairi domin muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Hakan na samuwa ne yayin da muka zo muka zauna da junanmu. Bal za mu iya zama mu tattauna, bal musulunci ya koyar da mu mu zauna ma da wanda ba musulmi ba, mu zauna mu tattauna tare da shi, mu nema wa kanmu hanyoyi na ci gaba, mu kuma nuna masa addininmu, mu shiryar da shi shiriya ta gaskiya ta addinin musulunci ta hanya mai kyau.
Wannan musulunci kenan yadda ya nuna mana yadda za mu yi rayuwa ta hanyar zama a tattauna. Ku zo mu zauna. Akwai dalilai da dama a cikin Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar da wannan ma'ana na a haɗu a zauna a tattauna hanyoyin ci gaba da kuma matsaloli ta yadda za a iya magance su. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah mai girma maɗaukaki yana cewa a cikin Alƙur'ani: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da manzansa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa daga cikin rahamar Allah, Allah ya sanya ka mai tausayawa, mai sauƙaƙawa ga al'ummarka. Da a ce ka zamanto mai tsanani da kaushi na zuciya da tsanani na kalmomi, to da sun watse, sun gudu, sun barka. Amma ka kasance ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam mai sauƙin hali, mai son kusanci da mutane, mai kyawawan halaye da ɗabi'u, mai tausayawa, mai haske a fuskarsa da zuciyarsa, mai karɓar mutane da zama tare da su da tausaya musu da nema musu mafita, mai son mutane, mai girmama na sama da shi, manya masu shekaru, mai tausayawa na ƙasa da shi, mai biya ma mabuƙaci buƙatarsa, mai bawa mai neman shawara shawara, mai nema wa mutane mafita, mai amfani da alfarmarsa da damarsa domin ya tallafa wa al'umma, mai haska ma mutane hanyar tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Rasulullahi kenan sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya siffata shi a cikin wannan aya. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka yi musu afuwa, ka nema musu gafara, ko da ko sun yi kuskure, sun ma kuskure ko sun saba, ka yi musu afuwa, ka nema musu gafara a wurin Allah subhanahu wata'ala. Abokananka, sahabbanka su zamanto abin shawararka, wa shawirhum. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shawara da sahabbansa, yana shawara da matansa, yana shawara da 'ya'yansa, yana shawara da al'ummarsa, mata da maza, manya da ƙanana. Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake, yana zama tare da su. Ku zo mu zauna. Akwai dalilai da dama iri-iri a harkarsa ta shugabanci sallallahu alaihi wasallam. Yayin da za a yi yaƙin Khandaq, al-Ahzab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai. Ya za mu yi? Gashi sun kawo mana hari, Qurayshawa sun zo, sun nufi garin Madina da yaƙi. Bai yi amfani da matsayinsa sallallahu alaihi wasallam na shugaba na al'umma gaba ɗaya ba kawai ya ce kawai ga yadda za a yi, bal baya buƙatar ma shawara domin wahayi ake mara. Amma saboda koyarwa ga al'ummarsa, saboda bayan ba shi to kuma ba wahayi, al'umma ta saba da ta zauna ta tattauna. Shi sa muna kira daga wannan shiri insha Allahu ta'ala, kuma za mu yi magana a kai, shugabanninmu ya kamata ya zamanto daga al'umma suke ji, domin babban abin koyin mu shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hakika kuna da kyakkyawan misali, abin koyi Daga manzanku, annabinku, masoyinku sallallahu alaihi wasallam. Shiryewarsa ita ce shiryarwa. Don haka ya nemi shawara akan ya za a yi, gashi nan an kawo hari. A nan ne ɗaya daga cikin sahabbai, Salman Farisi radiyallahu anhu, ya ba da shawara a tona rami a kewaye garin Madina ko ta inda take mashiga, ta yadda ba za su iya shigowa ba. Haka suke yi a garinsu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawararsa. Manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, shugaba abin koyin mu. Yan uwa masu albarka, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, insha Allah ta'ala, za mu ɗora a cikin wannan shiri na Zo Mu Zauna. Wassalamu alaikum.